الشيطان الرجيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. Akan wannan aya ta 4 a wannan sura ta suratul Fath, a wannan yammaci mai albarka za mu tashi a wannan aya wadda ya kasance 16 ga watan Ramadan 1446, wadda ya dace da 16 ga watan uku miladiya 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala kan wannan aya ya ce huwa allazi anzala sakinata, shine ya saukar da nitsuwa. Wannan nitsuwa abubuwa guda biyu suka haɗu a wannan gaba, ad-dumaninatu was-sabat, wato nitsuwa na zuciya da kuma tabbatuwa na gabobi da tabbatuwa na zuciya, wato abin da ya faru da su wannan sahabbai kenan bayan abin da ya faru. Abin da ya faru kamar yadda muka sani, bayan an taho da niyan za a yi umra, ba an zo da niyan yaƙi ba ne. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi tsari wato wanda ya zamanto na ainihin girma, ba sai sun masa izini ya shiga garin Makka ba, amma sai ce a tsaya a Hudaybiya a gaya musu cewa ya zo umra ne ba ya zo yaƙi ba ne, saboda kada a gan shi ya zo da runduna. A wani ƙaunin an ce mutum 400,000, wani an ce mutum 600,000, kuma tawaga ce wadda suna tare da raƙuma kuma wurin 770. 770 ɗin 70 na manzon Allah ne, 700 kuma na sauran sahabbai ne da za a yanka. Da ce maka ga tawagar mutane sama da 400,000 sun shigo da raƙuma sama da 700, kaga duk hankali sai dawo kansu, a wato a ɗauka ko wani abu ne wanda ba san ba shirya masa ba. Yace to ba yaƙi ba ne, ya zo ne yayi umra, bayan ya gama umra kuma ya koma Madina. Shikenan suka ce ai su ba su yarda da haka ba, ya tunda suna da ainihin rashin daidaito tsakaninsu da shi, yaushe za su bar shi ya shigo garin Makka ya yi umra ya fita haka kawai ya koma, su ba su yarda ba. To amma dai sai aka tura Sayyidina Usman, Sayyidina Usman ya je magana da su. Aka tura shi ya je ya magana da su, suka ce shi kam sun yadda ya yi umra ya fito, amma manzo Allah ba zai shigo Makka wannan lokacin ba. Ya ce a to ai shi ba umra ba, in dai manzo Allah ba zai zo ya dawafi ba, shi wanda dawafi zai yi. Ya ce shi ba abin da zai yi, sai ya juya. To ya ji dan ɗau lokaci sai aka fara samun wato maganganu na yawo, kai Usmanu da bai da wannan ba fa, ko an masa wato an kashe shi ne a wannan waƙiya. Saboda haka sai hankali ya tashi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a zo a masa cappa, bi ma'ana a masa mubaya'a, a jaddada ainihin abin da aka ɗauka na alkawari tsakaninsu da Allah, tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu samu a nan gaba. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce huwa allazi anzala sakinata, shine ya saukar da nutsuwa wasabat da kuma tabbatuwa fi qulubil mu'minina, a cikin zukatan waɗannan bayan Allah wanda ya kasance masu imani, badal qalaqi wal ibtirabi, bayan sun haɗu da raurawa, bayan sun haɗu da ainihin ga tashin hankali a cikin abin da ya shafi janibi wato na mu'amala, wato wasun su hankalin su ya tashi. Bayan haka kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo baganan sulhi, wato cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yadda zo a yi sulhu, wato a kawo abin da zai zamanto maslaha. Maslaha kullum al'umma shi ake nema, wato shi yasa koda a janibi na aure ne ake so idan an samu rashin jituwa, wato waliyin mace da wakilin miji su haɗu a zauna a gyara wannan lamarin, ba wai kawai daga an daura aure kuma aikin su ya ƙare ba. In an samu wani matsala sai dai a je su ko a kotu ko abin da ya kama da haka. An fi son ya zamanto wa sulhu khairun, wato sulhi alkhairi ne. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ayi wa a soke ainihin hadaya da aka zo da su, wato da ba samu yin aikin haji ba, aikin umra, wato a soke kuma a yi aski, bi ma'ana a yi tahalili. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda karatunmu na jiya muka faɗa cewa ya ba da umarni, sai ya ga jikinsu ya yi nauyi akan wannan umarnin. Ya yi shawara da Saida Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha, ce ga matsalan da ya faru. Ta ce ba komai, kar ka musu magana, kai ka fara yi, idan ka yi za su yi. Shikenan manzo Allah ya soke taguwarsa, sannan kuma ya yi saye saye saye. Daga nan shikenan duk saura kuma suka bi aka yi wannan tahalili. To sai Allah ya ce shi ya saukar da wannan nutsuwa wato a zukatan muminai bayan sun samu damuwa ƙwarai da gaske, har manya a ciki. Kaga dai abin da ya kada irin su Sayyidina Umaru, kaga ai maganar babba ce.
Amma saboda bashariya wani lokaci sai ta yi tasiri, wato sai abun ya ji abun ya girgiza shi ƙwarai da gaske. Sanda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya dawo da shi yake ce masa, da manzon Allah ya ce mana za su mu shiga Makka cikin aminci, ai bai ce mana bana ba, ya ce mana da ya gani a mafarki tabbas la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafun. Saboda haka sai ya dawo daga cikin wannan haira da ya shiga, wato na wannan damuwa. Liyazdadu imanan, Allah ya yi wannan ne domin ya ƙara muku imani, wato shine yaqini. Saboda sulhi umarni ne na Allah, umarni ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lil masalihi, saboda kawo abin da zai zamanto gyara da abin da zai zamanto alkhairi. Shi maslaha, shi addini gaba ɗaya yana tafiya ne akan abubuwa guda biyu wanda ake kiran su jalbul manafi wa daful madarrat, wato a jawo al'umma amfani a kuma tunkuɗewa al'umma duk abin da zai zamanto musu damuwa, zai zamanto musu tashin hankali. Wato wannan shine manufofi guda biyu. Imam al-Qarafi ya ce duk a cikin abubuwan da suka zamanto maqasidu shari'a da ake magana kan su, to waɗannan guda biyu su ne suka zamanto a ra'isai, wato wanda suka zamanto manyan ginshikai na cewa a turewa al'umma abin da ya shafi janibi da zai wahalar, ko abin da zai wahalar a addini, ko a rayuwa, ko a dukiya, ko a mutunci, ko a iyali. To waɗannan an ture su, wato an samu daful madarrat, sannan a samu kuma jalbul manafi, abin da zai amfani mutane, wato duk abin da zai amfani mutane nan kuma a jawo musu abin da zai inganta addinin su, ya inganta rayuwa, ya inganta mutunci, ya inganta dukiya, ya inganta zamantakewa na iyali, nan kuma an samu jalbul manafi. Idan sai ya zamanto maslaha shi yake nema a cikin janibi na ibada da cikin janibi na mu'amala na addini. Wato Allah zai ƙara musu yaƙini ma imanihim, tare da imanin sunan ar-rasikh wanda ya zamanto tabbatacce, bit tauhidi, wurin ta Allah Tabaraka wa ta'ala, wa umuril akhirati, da lamura na lahira, kai da duk ma wani abin da ya shafi janibi na imani. Wato Allah zai musu wannan ƙarin madadi, wato shi yaƙini, wato ya zamanto an samu ƙari akan abin da ake kai. Kamar yadda muka sani, akwai ainul yaqini, akwai ilmul yaqini, akwai haqqul yaqini, wato su hawa uku ne. Ilmul yaqini abin da ne ka gani aka ga na farkon su, wato ilmul yaqini abin da ka riga ka sani. Yanzu misali wanda bai taba zuwa Gombe ba, mai yiwa a ciki a map kawai yake gani akwai wani gari a notice sunansa Gombe, shikenan ka tambaye shi ya san Gombe, na'am ya sani ilman, amma dai bai taba zuwa Gombe ba. Wata rana wani abu ya kawo shi ya zo ya ga Gombe, to ya ƙara samun ilmi, da ya tashi daga ilmul yaqini ya zo ainul yaqini. Inda abin da ake cewa Gombe nan a sai haka garin yake, ya zo ya gani ga yadda wurare suke da abin da ya kama da haka. To akwai wanda shi kuma ba ilmul yaqini yake da shi ba, ba ainul yaqini ba, ba kakansa ma a garin aka haife shi. Kaga shi kam ai su ne garin. Yawwa, to wannan shine mataki na yaqini wanda ya zamanto mai yaqini wani abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske, domin yana kore wahamu da zannu da shakku. In an samu yaqini sai zamanto an samu tabbaci akan abun da ake kai. Mun ga Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa maganan cewa za a Allah mai rayawa ne, mai shi yake rayawa, shi yake kashewa, kamar yadda muka karanta a baya a suratul Baqara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa, da ya tambaya akan wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce awalam tumin, shin baka yi imani ba? Ya ce bala walakin liyatma'inna qalbi, wato dan dai zuciya na ya samu nutsuwa, wato a samu yaqini a cikin tafiya. To wannan ya zamanto imanin su, wato zai zamanto ya tabbata, wato Allah zai ƙara musu imanan, wato yaqinan ba da imanihim bayan imanin su. Annahu walillahi junudus samawati wal ard. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shi yake da rundunoni na sammai da ƙasai wanda yake da su, kuma shi yake kulawa da lamarin su a bisa yadda hikimarsa ta hukunta. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala inda yayi nufin a cikin iradarsa, yayi nufin a halakar da waɗannan makiya fi fata ainin, a kiftawan ido, da shikenan sai a halakar da su. Amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gudanar da wani abu ala wafqil hikma, akan gurgudan yadda abun zai zamanto abun izna, wato a fito dai a je a yi yaƙi saboda ya zamanto jarrabawa. Jarrabawa mumine su haɗa jarrabawa, wato wanda suka zamanto ba su musuluntan ba ma su haɗa jarrabawa. Wanda shi mumini idan ya je wurin yaƙi Ta duk inda aka juya bai asara ba, zai samu idal husnayaini, ɗayan kyawawa guda biyu, wato imman nasru ay imman nasru ay imman shahada, ko dai ayi nasara a samu ganima, ko kuma a samu shahada a wuce aljanna kawai, kaga ba faɗi ba. Shi kuma wanda ya zo kafirci ya kawo shi saboda ya kange kafircinsa, in an kashe shi ya wuce wuta. Abinda kuma duk ya kashe na dukiya ya zamanto asara yayi, saboda ya shuka abinda bai girba ba, bi ma'ana ya kashe kudinsa bai samu natija ba. Saboda innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi, wanda suka zamanto suka kafirta suna ciyar da dukiyoyinsu saboda su kange mutane wurin shiga tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fasayunfiquna summa takunu alaihim hasaratan, da sannu za su ciyar da dukiyar, wannan ciyarwan ya zamanto hasara a kansu, summa yuglabun, sannan kuma a samu rinjaye a kansu, wallazina kafaru ila jahannama yusharu. Daga ƙarshe kuma wanda suka yi butulcin nan Allah ya tara su zuwa ga wutan jahannama. Cewa walillahi junudu samawati wal ard, Ibn Kasir a tafsirinsa ya ce waɗannan junudu wato abubuwa ne da yawa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala da yana da runduna na mala'iku, yana da runduna na aljanu, yana da runduna na ainihin baha'im, dabbobi waɗanda an sake su su sun isa abin da za a aiki da su. Yana da rundunoni na ainihin as-sawa'iqil mudammara, wato wata iska wadda an sake ta ta jalala ce ta nahisanci, a cikin kiftawan ido sai kaga aikinta, wato sai abun ya baka mamaki. Irin iskan da aka sakewa mutanen Adawa, Annabi Hudu, wato mutanensa da suka ki imani da shi, aka sake ta kwana 7 wuni 8, sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jaz naqlin kawiya fal tara lahum min baqiya. Allah tabaaraka wa ta'ala ce aka sake musu, an ce iskan da aka sake bai fi ainihin shatin cikin zobe ba. Eh, wannan ne kawai aka sake, ba wani kawai gama gari aka sake ba, dan kaɗan aka sake musu. Amma tunda abun jalala ne, sanda ya gagari kowa, sanda ya zamanto Allah ya ce kaga wani ɗaya daga ciki wanda ya saura babu. Ko kwanakin nan da wasu suka taba Allah Tabaraka wa ta'ala, ai mun ga irin wutan California aikin da ta yi ko wanda suke gani a TV sun gani, wanda suke gani, wanda suke ji a rediyo sun ji abun da suka ji, wato na abun da ya shafi janibi na ainihin lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma rundunoni na Allah Tabaraka wa ta'ala ɗin nan wato abubuwa ne wanda suka zamanto masu yawa. Walillahi junudus samawati wal ard. A ƙarƙashin wannan, wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala ba wanda ya san adadin rundunoninsa sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma yakan amfani da su a duk lokacin da ya so gwargwadon hikimarsa tabaraka wa ta'ala. Wa kana Allahu aliman, Allah haka yake, aliman masani ne, wato kamilul ilmi, wanda yake da ilmi cikakke. Wato shi ilmi cikakke a nan, shi Allah Tabaraka wa ta'ala ilminsa ba muƙayyadi ba ne. Duk wanda mutum da yake da ilmi zaka ga wani lokaci sai a ga akwai wani fanni wanda ya takhassusi, wanda yake banta da shi. To amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala sai zamanto ilminsa mutlaki ne, ilminsa a sake yake tabaraka wa ta'ala, wato ya zamanto ba mai kaidi ba ne, ya zamanto komai da juz'iyat da kulliyat da ma'dumat da mawjudat duk yana cikin sanin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato shi sanin Allah Tabaraka wa ta'ala duk abin da aka yi na halitta ya sani, abin da suka zamanto suke cikin adamu, wato ba a halicce su ba ma, an san adadin abin da ba halitta din ba, kuma da mustahilatu da abubuwan da ana ganin ba masu yiwuwa ba ne, su ma Allah ilminsa ya ihada da wannan. Saboda haka ya zamanto kowa yakan kada yakan ainihin keɓanta da wani fanni wanda zai fice a kai, amma daga ƙarshe shi Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya zamanto ilminsa mutlaki ne tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Shaykhul Islam radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wahidu rabbi summa hawa Muhammadan wa usni alal hadi wa fihi takassusi. Wato ni dai na kasance ina kadaita Allah Tabaraka wa ta'ala, abu na farko kenan. Summa hawa Muhammadan, sannan ina begen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan abin da aka sanni a kansa kenan. Kuma in za a tambaye ni a cikin ilmi wani abu kafi ƙwarewa a ciki, sai in ce sanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa fihi takhassusi, a ciki ne na zamanto na ƙware a cikin wannan fannin. To kaga Ai an kama fanni wanda ya zamanto mai faɗi, mai zurfi, wanda kuma duk abin da ake nema yana ɗamfare da wannan wato sani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce aliman, haka yake, masani ne wato cikakke, wanda ya zamanto ya san ma asarra da abin da sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bi wa man huwa mustakfin bil laili wa saribun fin bin nahar, da abin da aka aikata da rana da abin da aka karanta aka aikata da dare, wato duka Allah masani ne akan wannan abu. Sannan kuma tabaraka wa ta'ala hakiman, gwani ne wato a cikin lamarinsa, duk abin da yayi haka abun yake. Saboda haka ku bi umarninsa, ku bar abubuwa na ara, wato abubuwa da ya zamanto ra'ayinku, kama na Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ko ba hidima na Allah Tabaraka wa ta'ala ba, wanda ya zamanto hidimarsa tabaraka wa ta'ala shi ya sani, mu ba mu sani ba. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wani lokaci za a yi abu wanda sai ka kasa gane me hikiman Allah a ciki, amma zuwa wani lokaci sai hikiman ya bayyana. Idan ko kwanakin baya na yi misali da wani mutum wanda ya zamanto ya fita zai je wani conference, aka je aka yi transit, aka ja da zango, aka kwana, washe gari ya bi jirgi a wuce a je wurin wannan conference din. Ya fito nan reception kawai sai ya zame, da ya zame sai ya samu karaya, compound fracture a kafansa. Daga karewa sai orthopedic, kuma maganan conference bai taso ba. Aka je aka ɗaura kafan, aka dawo da shi, aka ajiye shi a ɗakin sa nan hotel. So tunda ya zo ba inda zai je kan sai leke-leken duniya, sai ya ɗau remote ya kunna TV. Kunna TV da zai yi nan, sai ya ga jirgin da zai shiga ya tafi wancan conference din, upon take off, tun bai gama tashi ba ya kama da wuta. Kuma banda shi ba wanda bai mutu ba, duk jirgin a mutu gaba ɗaya. To kaga lokacin da Allah ya karya shi karya ɗaya, karya ɗaya, sai ya ji kaman ba masa daidai ba ko? Amma da ya ga jirgi ya kama da wuta duk sun mutu, shi kaɗai ne ya tsira. To sai ya ga da an masa 12 ma ba laifi aka yi. Eh, ƙwarai da to saboda hikima na Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa shi kaidan Allah Tabaraka wa ta'ala, wani lokacin ka nema ya baka ya zama baiwa, ka nema ya hana ka ya zama baiwa. Saboda haka Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a cikin littafin, a cikin addu'ansa ta Kanzul Awliya fi tawassul bi azamil asma'i, yake cewa Allahumma ina adaitana faj'alil ada'a ada'an, Allah in ka ba mu, Allah ya sa bayarwan ya zama baiwa. Wa in mana'atana, in mun nema baka ba mu ba, Allah ya sa hanin shi ma ya zamanto baiwa. Ya mudi ya maniu, ya wanda shi yake bayarwa shine kuma wanda ya zamanto yake hanawa. To in ya bayar din ma baiwa ne, in ya hana din ma baiwa ne. Eh, bana mantawa akwai wata wadda ta zamanto abokiyar aikin mu ne a lokacin, ba ta da matsala a duniya irin ta samu ta yi aure. Eh, matsalan aure, an yi digirin, an yi masa, an yi waye, amma dai miji ya gagara. To kullum aka samu wani, gashi kaman za a yi, sai wani abu ya gita. Wata rana ta samu wani, kamar an zo dab za a yi, shikenan sai aka samu matsala. Da aka samu matsala sai take gaya min, na ce ai alkhairi ne. Ce kai abun nan, to shikenan. Domin ita tana ganin kawai ta zaku ta damu kawai ta yi auren. Sai ya bayyana a sai wannan HIV positive ne. Eh, bayi da lafiya. Kaga da an yi auren ma an samu matsala kenan. To da ta yi haƙuri ta bar wa Allah, sai gashi ta yi aure, za da 'ya'ya da komai, an wuce wannan wurin. To shi yasa ya zamanto shi Allah Hakim, shi gwani ne tabaraka wa ta'ala a cikin lamarinsa, a cikin dukkanin lamuransa tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, akwai yan uwanmu da muke tarayya da su a wannan zama mai albarka. Eh, dan uwanmu wanda dai ba sai an gaya wa mutane sunansa ba, nan kaman gida ne adatan, duk shekara yakan ziyarce mu tare da sauran aminansa a zo wannan wuri saboda girmama Qur'ani, saboda girmama mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A hakika jiya an taho kuma aka dan samu akasi, mun yi addu'a, kuma duk da haka dai ko da ba su zo yau din ba sun zo, saboda shi ka'idan Allah in dai an yi niyya to shikenan hukuncin ya tabbata. Amma duk da haka yau suka sake fitowa kuma suka zo wannan wuri mai albarka, wato saboda su yi tarayya da mu a cikin wannan alkhairi. Shine dan uwanmu Alhaji Bala Bello Tinka da sauran ƴan uwa da suka rako shi, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma ba ma mantawa ka abubuwa na alkhairi, duk da dai ba ma garin, amma muna jin abubuwa da ake yi, wato abin da ya shafi tallafawa al'umma da abin da ya zamanto tallabi da aka yi wa limamai kwanaki, an gaya mini, da na'ibansu da irin abin da aka ba su. Wannan Mun ji daɗin abun ƙwarai da gaske, domin shi dama wato yi wa wani yi wa kai, wato da'iman a wuri a nan ake wuce sa'a, wato ya zamanto an dawwama akan taimakawa wanda ya zamanto mai rauni, wato sai ya zamanto an samu abin da ake buƙata. Shi janibi na abin da ya shafi taimakon raunana, ko da a cikin janibi na abin da ya shafi mu'amala ne, sai mu ga wato abin da ba shi ba wajibi ba ne, to ta nan ake samun a tsere. Yanzu za ga ko da aiki masalan, allowance ai ya fi basic salary muhimmanci. Inda za a cire wa mutum dukkanin allowances a bashi basic, ai sai ga ba zai kai shi ko ina ba. To shi a addini waɗannan abubuwan da ake ganin ba wajibi ba ne, to da su ake tserewa, da su kuma ake kai duk inda ake buƙata. To saboda haka muna musu fatan alkhairi akan wannan ziyara, akan Allah ya ƙara mana buɗi da mu da su gaba ɗaya. Allah kuma ya kiyaye mu duk abin da zai shafi mutuncin mu ko addinin mu ko iyalan mu ko masoyan mu a ko ina suke. Allah ya mana kariya, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya dafa mana alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya akan wannan karimci da aka mana wanda aka saba yi, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, lil mu'minina. To za yi magana? Labas. Eh, ko za a ce wani abu? Eh, ko ba komai.
Wuraren zuwan da yawa.
Na'am. Eh, ba komai. Ai wurinka ne, ba komai. Ko minti 2 aka yi ba laifi. Eh, tunda dai an zo din. Eh, labas. Insha Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Girman shehin mai gudanar da wannan tafsiri kowane shekara a wannan waje, sai dai mun ɗan yi nesa tsinka na wasu shekaru. Wanda ba mu ji daɗi ba, amma kamar yanzu a cikin karatun da kake yi, wataƙila shi ne kuma ya alheri rashin zuwan naka. Shi ma baiwa ne kamar yadda ka ce. Da ja maka baki da kuma sauran 'yan kwamitin wannan masallaci da 'yan kwamitin tafsiri, ina muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda malam ya ce dai, ba yadda zai kasance ya zo shi wannan gari, ya zo yana gudanar mana da wannan karatu, ban zo na ziyarce shi ba. Hakika jiya mun ɗan je wasu wurare kafin mu zo, kuma mun zo mun samu an tashi kenan, an gama addu'a muka iso. To kuma ga shi zan yi tafiya gobe, kuma ina da sauran wuraren da zan je, amma na ce dole dai in zo in halarci malam inda ya zo wannan gari namu mai albarka, a wannan masallaci mai tarihi mai kuma shi ma ɗimbin albarka. To malam, karantar da mu da kake yi a gaskiya, ko da ban zo ba, nakan saurari karatunka ga shi nan online na WhatsApp. Kuma kullum kusan dare sai na saurari karatu. Kuma karatun da yana ɗaya daga cikin manya-manyan karatu a Gombe nan da ake yi, wanda jama'a suke fa'idantuwa da shi. Kuma ko da ka zo wurin wannan tafsiri, daga waje kawai za ka fahimci haka. Ɗan mu gama wanda muke cikin masallacin nan, ina ga akwai ɗarin mu wanda suke waje suke saurara. Su malam, muna godiya sosai da sosai da wannan karamci da kake mana, kake amsa kiran mu ka zo kowace shekara ka ba mu karatun Qur'ani, ka karanta mana hadisan manzon Allah, ka gaya mana abin da magabata da shehunan mu suka yi, da irin addu'o'in da suka yi. Yanzu ya ba da addu'a kamar yadda na faɗa da farko. Ya ce, in ka samu baiwa ne, in baka samu ba ma baiwa ne. To in ba mutum mai zuwa wajen karatu ba, sai mutum ya ruɗe a rayuwarsa. In ka nemi wani abu ka ɗaga hannu kai ta roƙon Allah, in bai baka ba, wataƙila sai ka ji haushi. Amma in ka saurari irin abin da ya faɗa yanzu, sai ka ji ka samu nutsuwa a cikin zuciya. Wataƙila Allah ma ka tanadi wani abu ne daban. Ku duba wanda ya karaya nan yanzu yanzu. Yanzu tsakani da Allah, dukan mu ba gara mu kakkare ko? To ai kaga shi bai da wani sauran abu illa ya gode wa Allah da karayan da ya masa. Tun daga wasu sun ce, shi kuma yana raye, yana da lokaci da zai ta istighfari wa Ubangiji.
Gaskiya.
Ya ci gaba da ibadu yana samun lada.
Gaskiya.
To malam, mun gode, Allah ya saka da.
Ya, muna godiya.
Ku masu sauraro su kuma muna muku godiya.
Kuma muna roƙo Allah ya haɗa mu dalilin wannan karatu mun tawassuli da shi. Allah ya sa malam a gida aljanna. Ba shi kaɗai ba, da mu da ku duka masu saurare, Allah ya sa mu yi tare da
Amin, amin.
Allah ya sa kasance cikin wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi wa ceto mu shiga cikin inuwarsa. Ayyukan mu da yawan karatun nan da komai ma da ya sani ba lalle ya samu wannan. Amma fa idan muka zo muka shiga rumfar manzon Allah shi ke nan fa dukkan mu nan masu aikata laifi, kowa masu laifi ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Yes.
Ba mu san iya laifin da muke aikata ba, muna ibada ba mu san ana karɓar ko ba. Amma duk wanda ya riƙe manzon Allah shi ke nan ka tsira.
Alhamdulillah.
Insha Allah muna ƙarƙashin inuwarsa. Dukkan mu je mu haɗu da ku a gida aljanna.
Alhamdulillah.
Ba wani balacin ka a can ba.
Yes. Allah ya saka.
Da balacin ka yana da kaza, kowa ma yana da abin da kowa yake da shi.
Allah ya saka.
Kowa yana cikin nema. Allah ya sa mu
Amin, amin. Gode. Allah ya saka.
Malamin ma muna godiya sosai sosai, kuma na ga wannan masallaci an gyara shi, na san na taɓa alƙawarin gyara masallaci.
Allah ya saka. Amin, amin. Amin, amin. Alhamdulillah. Allahu akbar.
Amma sai muka samu kuma wani umarni fiye da namu wanda mu ba mu isa mu yanke wannan umarnin ba, mu isa ba mu zo mu ce za mu yi aiki ba kuma ga abin da aka ce za mu yi.
Gaskiya ne, gaskiya. Allah. Gaskiya.
Amma dai kuma ga shi wani ya zo ya yi, amma dai ba na ɗan jawo shi ga amma dai gaskiya da na san ni ya kamata ya yi.
Ya Allah.
Amma duk da haka akwai wasu abubuwa da zan ƙara a masallacin insha Allah.
Allah akbar. Alhamdulillah. Allah ya saka.
To malam, muna godiya sosai sosai.
Allah ya saka. Allah ya saka.
Gobe insha Allah zan yi tafiya nan kuma muna fatan addu'a ku, mu ma kuma za mu yi muku addu'a.
Alhamdulillah. Allah ya mana, Allah ya saka.
Idan ka zo komawa Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, amin. Gode.
Jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah. Insha Allah. Insha Allah. Assalamu alaikum. Allah ya saka gitti. Alhamdulillah. Allah ya saka. Insha Allah.
Akwai saƙonka na ₦100,000 da kuma ₦50,000 na kwamitin masallaci, ba sani ba ko ba wa shugaba gobe.
To shi kenan, la ba sa, la ba sa, mun gode. Insha Allah. Da sa sai na gode. Allah jaba ne. Allah wallo. Yetti. Lil mu'minina.
ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
Na'am, liyudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa yukaffir anhum sayyi'atihim wa kana zalika inda Allahi fawzan azima. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yayi wannan abubuwa na alkhairi, yayi waɗannan abubuwa na buɗi ne liyudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin, wato don ya shigar da mu'minai maza da mu'minai mata su shiga aljanna, wato wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu tattali. Wannan aljanna ya zamanto mun gani a surar da muka fito, Allah ya gaya mana yadda waɗannan aljanna suke, wato hawa har guda ƙoramun da ke ƙarƙashi, wato tajri min tahtiha al-anhar, wadda ƙoramu suke ƙarƙashi suke gudana, wa anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min kamrin lazzatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Waɗannan ainihin ƙoramu guda huɗu, da na ruwa, da na nono, da na zuma, da na giya, Allah Tabaraka wa ta'ala ce duk yayi su tattali ne ga wato ga waɗanda suka zamanto suka samu imani da Allah da imani da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha. Idan suka shiga wato wannan aljanna zai zamanto wuri ne, mazauni ne na har abada. Wato shi aljanna ba akan shiga kamar shiga gidan haya ne zuwa wani lokaci a ce kuɗin ya kare mutum sai ya sake biya ba. A in dai an shiga wa an shiga, wato niyyan mumini shi yake dawwamar da shi da aljanna, ba aikinsa ba. Yanzu da za a tambayi mutumin da ya shiga musulunci, a kayi alkawarin shekara nawa za ka yi kana musulunci? Ka san kama aikin gwamnati masalan, in ka shekara 60 za ka je ka huta, in ka shekara 35 A aiki zaka je ka huta, in banda wasu ainihin abubuwa da aka samu na canji a wasu ministrori kamar na judiciary da na education, wadda aka caccanja wato tsarin retirement ɗinsu. To a tsari na Allah Tabaraka wa Ta'ala, duk wanda aka tambaya kana musulmi shekara nawa zaka yi, ya ce har abada, har abada. To in ya shiga aljanna sai ya zamanto shi ma har abada saboda niyyarsa. Yawa, niyya shi yake dawwamar da mutum, amma shiga aljanna da falala da Allah Tabaraka wa Ta'ala da kuma cika sabab wanda ya zamanto aiki na alkhairi. Wa yukaffira anhum sayyi'atihim, sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce zai kankare musu sayyi'atihim, wato ayyukansu munana. Wa kana zalika indallahi fawzan, wato ya zamanto an samu takfir, wato an samu kankara na zunubi, an samu kuma shiga aljanna. Wato wannan ya zamanto fauzan, wani irin rabo ne aziman mai girma a wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda shi ake kira ghayatul ghayat, wato kaiwa matuƙa. Duk abin da mutum yake shi nema, inda ya samu aljanna, to alhamdulillah ai ya samu abin da ake buƙata. In bayan samun aljanna aka biyo aka samu abubuwan da suka biyo baya, kamar lillazina ahsanul husna wa ziyada, aka samu ga samun aljanna, ga samun ganin rabbul izzati, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira, aka samu ainihin ƙarin abubuwa daban-daban wanda suka biyo baya, to alhamdulillah an samu fauzan aziman. Wato Qur'ani yana ce mana har yanzu, faman zuziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza. Duk wanda Allah ya nisanta shi da wuta ya shigar da shi aljanna, to fa ya samu dace, ya dace, wato dace wadda babu tasgaro a ciki, babu ainihin asara a ciki. Na'am.
ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء.
Na'am. Na'am.
وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا.
Na'am. Wa yu'azzibal munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati dhannina billahi zanna saw alaihim da'iratu sawi wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa adda lahum jahannama wa sa'at masira. Wannan aya da muka fito, li yudkhilal mu'minina wal mu'minati, wato an yi magana kan mu'minai lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuraka Allahu nasran aziza. Wannan duk abin da Allah ya shirya wa manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai mu'minai suka yi murna, kace alhamdulillah, mun ji irin abin da Allah ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na keɓanta na irin wannan baiwa, za a masa alfathul mubin, wato kaman wannan na batun fatu makkata, za a masa fathul qarib wanda ya zamanto nasrun minallahi wa fathun qarib wa bashirul mu'minin, za a masa alfathul mutlaq wanda a ƙarshe kenan iza jaa nasrullahi wal fath. Wannan sai suka yi murna ƙwarai da gaske, sai suka ce to amma mu kuma koya lamarin mu yake, Allahu alamu. Allah ya ce ai hadda ku liyadkilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Wannan sai ya zamanto haka abun yake a janibi wato na samun yarda na Allah Tabaraka wa Ta'ala da samun rahama. To dama ka'idan Allah Tabaraka wa Ta'ala da fablu ne da adlu. Fablu shine abin da mu'mine za su samu, adlu kuma abin da da suka yi tsageranci, suka yi inadi, suka yi taurin kai, suka yi juhudi, suka yi musu, su kuma abin da za su samu. Sai Allah ya ce wai azibal munafiqina wal munafiqati, su kuma waɗanda suka saura ba su yi imani ba, kamar munafukai maza da munafukai mata wanda suke a wannan lokacin da wanda suka biyo baya, duka za su shiga cikin wannan azaba. Saboda a Madina akwai munafukai maza mutum 300, akwai mata waɗanda suna cikin ɗakunan su, su kuma guda 170, inji Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Wannan duk a Madina suke. Saboda haka sai ya zamanto munafukan nan gaba ɗaya manzo Allah ya gaya wa Huzaifa ibn al-Yamani, aminu sirri na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da wane da wane da wane da wance da wance duk munafukai ne. Wannan abin da ke faruwa saboda haka zamanin Huzaifa Aka ce idan aka zo aka yi rasuwa, aka ga Huzaifa yana gari bai je sallan jana'izan ba, to sai hankali ya tashi, domin ya san waɗanda munafukai ne. Kuma idan su kuma dama Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Tun daga kan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda shi da ya zo zai koma ga Allah, ya ga ya san shirin nashi akwai hanjin jimina a ciki, wato ya hada rigingimu da yawa, gashi zai koma ga Allah. Sai ya ce wa ɗansa Abdullahi, ya ce ka je ka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina son ya ban rigansa, wato rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ma take mubashara da jikinsa ta ciki, shi nake so. Sai manzon Allah ya ce ba komai, za a bashi, saboda shi manzon Allah ba a nema a wurin sa ya ce babu. Shikenan Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullahi, ka san mutumin nan yadda yake, amma ya za a ce riganka gyautanka ya zamanto ya koma nan? Sai ce ba komai. Na biyu ya ce idan ya rasu yana son manzo Allah ya zo ya sallace shi. Eh, wai duk hiyal ne ai da dabarbaru, wato saboda ya shiga ya samu shamaki tsakaninsa da azaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya san rigar da ta taba jikin manzon Allah, ai batun wuta bai taso ba. Saboda haka kaman Asma'u ne binti Abi Bakrin, ai mun san tana da rigar manzon Allah, amma wannan rigar a gidan an ajiye ne, in an yi rashin lafiya a wanke rigar, a matse ruwa a sha warki. Saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine dibbil qulubi wa dawaiha, shine wanda ya zamanto rayuwa, shine ya zamanto maganin zuciya, magani da abin da duk za a samu a waraka. Wannan abin da ya faru kenan. To saboda haka ya zo ya rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai zo ya sallace shi, hatta Sayyidina Umar yana riƙe rigan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, mutumin nan najasa ne, mutumin nan khabisi ne, ka san yadda yake. Yace ba komai, ba komai. Aka je aka yi sallan aka dawo. Da daga nan sai aka shata layi. Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Daga yau waɗanda suka zama munafukan nan, kaga shi Allah ya san su, manzo Allah ya san su, Huzaifa da aka gaya wa ya san su. Yace to ɗayan su kada ya sake mutuwa ka masa sallah. Kai wala taqum ala qabrihi, kada ka je ka tsaya ga ainihin gaban bakin ramin kabarinsa ka ce ka masa addu'a. Mutane ne da sun nemi rigima kuma sun saya an sayar musu, sun bata tsakaninsu da Allah, sun bata tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Istaghfarta lahum 70 marratan falan yaghfira Allahu lahum. Inda zaka nema musu gafara so 70 a wurin Allah, ba zai gafarta musu ba. To kaga wannan fitinan ta isa. To wannan sai ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to ga abun da ya musu tanadi, wato wai azibal munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati, da kuma wanda suke yi wa Allah tarayya wurin bauta maza da masu yi wa Allah tarayya wurin bauta mata kenan. Nan ya zamanto aka gabatar da munafukai akan mushrikai, saboda shi illan munafiki yafi na mushrikin. Ai zaman Makka gaba ɗayan su kaifi ɗaya ne, abin nan kafirai ne wanda ya zamanto masu bautawa Lata da Uzza da Manata, wato shikenan an san su kaifi ɗaya ne. Amma waɗannan kuma sun yi harshen damo. Wa zalaqul ladzina amanu qalu amanna wa zaka law ila shayadinihim qalu inna ma'akum. To wannan sai suka zamanto cutansu yafi cutan wanda ya zamanto kafiri mutlakan. Saboda haka Qur'ani ma ya ce mana inna Allaha jami'ul munafiqina, sanda ya kawo sunan su ya ce wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah zai tara su gaba ɗaya a wutan jahannama saboda munin aikin su, wato sun cuci addinin musulunci, sun yi masa illa ƙwarai da gaske. Amma daga ƙarshe wala yahiqu makru sayyi illa bi alihi, shi mummunan tanadi, mummunan shiri, wato baya shafan kowa sai wanda ya wannan mummunan shirin. Yau Rabi Allah anhu yana ce mana a tafsirinsa, ya ce inda Allah Tabaraka wa ta'ala bai saukar da kowane aya ba sai ayoyi uku a cikin sama da ayoyi wurin 6214 na Qur'anin nan, wato inda duk an ba kawo ko ɗaya daga ciki sai aka ɗauki guda uku aka kawo, ya ce da ya ishe halitta. Shehu radiyallahu anhu ya ce na farko shine faman nakasa fa inna ma yankuthu ala nafsihi, kamar yadda za mu samu a nan ayan wannan sura. Duk wanda ya warware alkawari tsakaninsa da Allah, to ya warware kayansa da kansa. Saboda narkon warware alkawari ba zai shafi kowa ba sai shi, wanda warware alkawari kuma alama ne na munafiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ayatul munafiki salasun, Wato ayoyi alamomi na munafiki guda uku ne. Iza hadasa kazaba, in yayi magana sai ya ƙarya. Wa iza wa'ada akhlafa, sai idan yayi alƙawari sai ya saba. Wa iza tumina khana, idan aka bashi sai ha'inci. A wani wurin Allah ya ce guda, manzo Allah ya ce guda huɗu ne. Wa iza khasama fajara, in kuma aka yi rigima da shi sai yayi alfasha, sai yayi fajirci, ya samu wani ashar grade, shikenan sai ya ajiye. Wannan saboda me? Saboda nifaka. To wannan sai zamanto Allah Tabaraka wa ta'ala ce zai tara su dukkan su a cikin wutan jahannama. Wato wannan shine aya na farko da Shehu radiyallahu anhu ya yi magana kai. Sannan na biyu ya ce shine wala yahiqu makru sayyi illa bi alihi, mummunan tanadi, mummunan shiri, mummunan nufi, cutan al'umma. Duk wanda yake da wannan tsarin to ba abin da zai faru, mutum sai ya fada ainihin ramin da ya zamanto ya tona da kansa. Saboda haka aka ce mutum zai gina ramin mugunta ya tona shi gajere, mai yiwa yana iya fadawa. To ko ya tona gajere ko mai zurfi ko mai tsayi ko mai faɗi, in dai mummunan shiri ne to sai ya fada. To shi yasa ya zamanto a waɗanda suka ɗauki mummunan ɗabi'a na cutan al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wurin sihiri, ta wurin abubuwa na jefe-jefe, da to duk wanda yake da irin wannan ɗabi'an sai ka rubuta ka kiyaye. In sihiri yake wa mutane da jefe-jefe, to sihiri ne ajalinsa. Saboda wala yahiqu makru sayyi illa bi alihi. Za a zaga a zagayo, ya jefi wannan, ya jefi wannan, wata rana in ya jefa sai abun ya dawo, shikenan an gama. Saboda haka wannan shine na biyu. Sannan na uku, ya ayyuhan nasu antu ya ayyuhan nasu innama baghayukum ala anfusikum. Ya ku mutane, zaluncin da kuke yi wato kuna yi wa kawunan ku ne. Don kun yi zalunci, narkon azaban zai dawo kanku ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To waɗannan ayoyi guda uku yau ke cewa inda an kawo su kaɗai ne da sun ce da sun ishi halittan Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ce azzannina billahi zanna sau, wanda suke yi wa Allah mummunan zato, wato suna yi wa Allah mummunan zato akan cewan ba zai taimaki manzon Allah ba, ba zai ma taimaki muminai ba. Ai yadda suka fita ɗin nan, wato haka za su dawo, abun nasu karyewa zai yi. Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In ma ba ku taimake shi ba, Allah ya taimake shi. Wannan tun yaushe aka ce iza karajahu allazina kafaru sani isnaini isma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Lokacin da suka fita wato da Sayyidina Abubakar Siddiq, ai Allah ne ya musu irin wannan gudunmowa, ya taimake su, aka zauna garu saurin, aka fita, aka tafi daga nan kuma har zuwa aka isa Madina, aka samu kyakkyawan tarba. Wannan duk taimako ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato suna yi wa Allah mummunan zato cewa ba zai taimaki manzon Allah ba, zai taimaki mu'minai ba. Alaihim da'iratu saw. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce halaka da duniya da lahira ya tabbata gare su. A duniya Allah zai kama su tun a nan yaƙin Badar an ga yadda Allah ya yi da su, ya kama 70 manya sanadidi Quraishin, jagorori a cikin hidimar Qurayshawa, wato su irin su Abu Jahl, irin su Utba, irin su Shayba, irin su Walidu da makamantansu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama su, aka halakar da su wato a cikin wannan a wannan yaƙi da aka yi. Sannan bayan haka abin da ya biyo baya, aka kama wasu kuma yadda kasan dabbobi, aka ɗaure su, aka dawo da su Madina. Kaga Allah ya nuna mana cewa mummunan zato da suke ganin cewa za suke yi wa muminai, wato su suka fada cikin wannan mummunan da'ira, wadda kuma na lahira ya fi wannan muni. Saboda a lahira wato azaba tana jiran su, azabun muqimun, azaba wadda ta zamanto tabbatacciya, wadda ba ta yankewa. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ghadiballahu alaihim. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana nufin ya musu intiqami, wato in an ce fushin Allah Tabaraka wa ta'ala ana nufin narkon azabansa. Shi azaban Allah Tabaraka wa ta'ala nau'i ne bayan nau'i, saboda haka ya zamanto ba ɗaya ba ne. Wala yu'azibu azabahu ahad. In ya ce zai azaba, azabarsa ba wanda zai iya yin irin wannan azaban. Saboda haka Allah ya ce ya musu tattalin intikami, wato zai sauka kansu, shine azaba nau'i bayan nau'i ta inda ba su yi tsammani ba. Wato sai ya zamanto wa badalahum minallahi ma lam yakunu yatasibun, wato sai abin da ba su yi tsammani ba ya zo ya mamaye su. Wannan shine abin da Allah ya shirya musu. Wala'anahum, sannan Allah ya nisanta su daga rahamarsa, wato ya kore su daga rahamarsa.
Saboda shi wannan abin da suka jawo kansa na fushin Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake haifar da abin da ya zamanto a kora daga rahaman Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan daga ƙarshe Allah ya ce wa adda lahum, sannan ya musu tattalin kuma jahannama, wato ya musu tattalin wutan jahannama, wa sa'ad masira, sannan kuma makoma yayi muni. A duniya mutum a ce ya zo duniya ya yi ibada, amma ibadar ya zamanto gaba ɗaya ba Allah ya yi wa ba, ya bauta wa gunki ne ko kuma ya bauta wa wasu abubuwa waɗanda suka zamanto marasa kan gado, wato kawai ya ɗiba ya bauta, ya yi wa Allah bauta a kai, Allah ba zai karɓa ba, tunda bai karɓa ba kuma ba za a biya akan wannan abun ba. Aiki aka yi, ka'idan aiki ko kwangila aka ba mutum, zaka ga akwai kwamiti da za su zo su ga aikin da aka yi. In sun ga aikin da aka yi, sai a dubi a cewa aikin da aka yi an yi shi akan specification, akan yadda ya kamata a yi. Lokacin da aka baka aiki, an ba da ka'ida, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, hakan aka yi. Idan suka zo suka duba aiki ya yi, an yi certifying, suka sa maka hannu, sannan da wannan ne za a baka certificate na completion, na gama aiki, sai ka je sai a biya ka kuɗin aiki. Wannan haka ka'idan yake a duniya. To haka kuma ka'idan yake a lahira. Duk wanda ya isa lahira da aiki, amma aikin babu maganan umarni na Allah, babu umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga umarnin hawan nafs, abin da ransa ya raya masa, ko kuma shaidan ya masa kururuwa na iblis, ya doru akai, ya tafi akai, to shikenan sai ya zamanto wa ma lahum fil akhirati min nasib wa ma lahum fil akhirati min khalaq, wato ba rabo a lahira kenan, babu samun wani sakamako wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu tattali akai. Na'am, walillahi.
ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
Na'am, walillahi junudus samawati wal ard wa kana Allahu azizan hakima. Allah ya ce walillahi junudus samawati wal ard. Wato rundunoni na sama da ƙasa, wato duk na Allah ne tabaraka wa ta'ala, khalqan shi ya halice su, wa milkan shi ya mallaki kayansa, wa abidan kuma bayinsa ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abdan, wato duk abin da ke sammai da kasai bayi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka waɗannan rundunoni da Allah ya so da ya yi amfani da su ta wurin azabtar da waɗannan mutane da suka yi butulci akan ainihin rashin yin imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kana Allahu azizan, Allah haka yake, lam yazal wa la yazalu, bai gushe ba, ba zai gushe ba. Azizan wato shi mabuwayi ne, galiban wanda ya zamanto mai rinjaye, wallahu ghalibun ala amri, wato shi Allah mai rinjaye ne a cikin lamarinsa. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fuskanta, babu wani abin da yake gagaran halaran Allah, saboda wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, Allah mai iko ne akan komai tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma hakiman, shi kuma gwani ne fi takiril azabi, ta wurin jinkirta azaba, lima fihi min al masalih, da saboda maslaha da ke ciki na jinkirin a cikin maslaha na jinkirta azaba. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala yakan bar wasu wato su yi ta abubuwa na ainihin sabon Allah saboda a ba su dama, mai yiwa zuwa ƙarshe mutum zai rahama, sa'ada za ta bi ta kansa, sai ya zamanto ya rabu da wannan abun, ya zamanto mutumin kirki, ya zamanto bawan Allah na gari. To idan mutum ya yi samu irin wannan arziki, to shikenan. Mun gani muna karantawa ko da a cikin Riyadus Salihin akwai wannan hadisi a babin tauba, babu tauba, wanda ya zamanto wani mutum ya kashe mutum 99, ɗari ba ɗaya. Da ya je ya samu wani malami ya ce ga aikin da ya yi, ya akwai wani ɗan ƙofa, akwai wani ɗan window da za a iya bi ya samu gafara tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce nawa ka kashe? Ya ce 99. Ya ce wai aikin ka ai ya ɓaci, maganan wato ka samu tsira a wurin Allah kan ai bai taso ba. Ya ce to ai gare ya cika adadi, ya tunda 99 ne gara a samu round figure, saboda haka abun yayi daɗin lissafi, sai shigar da malamin. Shikenan abun da ya faru kenan. Sai je samu wani malami kuma mai hikima, ya ce malam, mutum 100 na kashe, yaya akwai yadda Allah zai iya karɓa na? Ya ce wa ke shiga tsakanin Allah da bawansa? Ai ba mai shiga tsakanin Allah da bawansa. Amma wannan gari da ka zauna ka ta gurɓata, gari ne da an yi fasadi a kanta, ka zubar da jinanin bayan Allah a kanta, ka zauna da mutanen da suka karfafe ka akan wannan abu, saboda haka ka tafi ka tuba da niyan barin wannan garin. Saboda yawanci a cikin hidimar tuba, ko da mutum ne yana wani abu na Na alfasha ko wani abu na fitina, na fasikanci, sai mu ga yawanci abokansa na wannan hidimar su suke karfafansa. Shi yasa idan mutum ya bar wani abu na shaye-shaye da wani abun da ya shafi ƙwaya da sauransu, idan bai rabu da abokansa da suke wannan abun ba, za su sake mai da shi ruwa. Saboda haka ya ce to maza a bar wannan garin. Sai ya fito. Da ya fito zai tafi can garin mutanen kirki ya tuba, ya zauna da su, ya ci gaba da ibada. Ya ɗau hanya sai ajalinsa ya sauka. Ya fita zai tafi, lokaci yayi. Me zai faru? Ga mala'ikun rahama sun zo karɓansa, ga mala'ikun azaba sun ce ai kayansa ne. To yayi ya zama kayanku? Mala'ikun azaba suka ce ai ba su da hasana, ba su bayi da wani abu guda ɗaya da za a kira shi hasana, kyakkyawan aiki. Saboda haka ai kaga kayansu ne. Zabaniyawa suka zo za su karɓi rayuwarsa. Shikenan sai ga mala'ikun rahama kuma sun zo, suka ce ai to yayi niyya, niyyatul mu'mini kuma khairu min amalihi. Saboda haka niyyan da ya isar masa. Sai aka samu rashin daidaito a tsakaninsu, sai Allah ya turo wani mala'ika ya zo ya musu hukunci. Da aka turo wannan mala'ika ya ce to hukuncin da za a yi shine a gwada da tape daga garin da ya taso, garin da ake yayi zauna ya ta fasadin, zuwa inda ajalinsa ya zo ya sauka, daga wannan point ɗin zuwa garin da zai je, wanne ya fi nisa? Sai aka ga ya taho daga garin banzan zuwa wannan wurin da ainihin ɗani ɗaya, ya wuce tsakiya, ya shiga wancan gefen wancan garin. In garin kamar misali a ce an wuce 50%, an shiga da kuma ko ɗan ƙarin wani abu haka. Shikenan yana shiga suka ce to ai shikenan, ai ya wuce rabin tafiyar, saboda haka ya koma garin mutanen kirki. Saboda haka, saboda mujawara, ya fi maƙwabtaka da mutanen kirki, Allah ya ce a karɓe shi a mutumin kirki. Allah sai ya karɓe shi. Kaga wannan hadisi ne, ma yaf'alullahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Allah ya ce me azabar ku zai amfanar da shi in dai kun gode wa Allah, kuka yi imani akan abin da ya umarce ku. Ai azaban dama ku kuka nemi azabar, ba wai shi ya ce zai muku azaba ba. Ai wuta uiddat lil kafirin ne, amma musulmi me hada shi da wuta? Ba da kes da wuta, saboda aljanna aka masa tattali. Sabiqu ila magfirati min rabbikum wa jannatu arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Saboda haka ya zamanto a babi na abun da ya shafi janibi na hikiman Allah Tabaraka wa ta'ala, in Allah ya dan daga maka kafa akan wani abu wanda kai ka san kanka, balil insanu ala nafsihi basira, kowa ya san kansa, kowa ya san aikinsa. Kai ka san akwai abin da kake yi akwai kura a ciki, to kai ƙoƙari tunda dai Allah ya dan baka dan wani lokaci, to mutum ya dubi wannan abu ya tsaya ya tuba, ya tuba kuma akan lokaci. Kada ya ce ai ba komai, yana ga dai zuwa dan lokaci nan gaba kaɗan. To komai na iya faruwa, saboda abu ne a cikin gaibi, komai na iya faruwa. Sau da dama mun gani waɗanda an yi hira da su ba je ko ina ba, shikenan su koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kwanan nan wani a wurin tafsiri ya rasu, ko a nan cikin anguwan, ko ko da nan cikin Yarwa Gana, a cikin anguwanmu, a wurin kar kuma shi har ya karanta wasu tambayoyi da aka zo karantawa, aka ba shi ansa, shikenan ba a ɗaga shi a wurin ba sai gawansa. Ko to wannan ana gani duk karatu ne wanda ya zamanto a kowane lokaci mutum ya zamanto kayansa a ɗaure yake. In lokacin ya shikenan. Idan kuma mutum ya bar kayansa a watse kaman kayan maraya wanda ya zamanto iyayensa suka rasu sai an tara masa, ko to yau kansa rashin gata, to ya yi wa kansa ainihin mummunan shiri. Kullum mutum ya zamanto a shirye yake, idan lokacin ya shikenan sai a tafi kawai. Amma idan lokacin bai zo aka ɗaga mutum kafa, to dama kai rukun man tsala umruhu wa hasuna amalu. Fiyayya cikin kunji manzo Allah wanda ya samu nisan kwana kuma aikinsa ya yayi kyau, aka ya tara ayyukan alkhairi masu yawan gaske, saboda ya samu lokaci isasshe, ya yi ibada, ya yi ayyukan alkhairi masu yawan gaske. To wannan yana da muhimmanci, saboda haka Allah ya zamanto wato mai rinjaye ne akan lamarinsa, hakiman kuma gwani tabaraka wa ta'ala a cikin duk abin da ya na ta'kiri na azaba wa bayi, to akwai maslaha a ciki. Na'am. Inna arsalnaka, ko mun zo lokaci eh? To minti 5, akwai wani abu ne ko kuma?
To shikenan, sai mu kwana nan, gobe sai mu tashi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Gaba ne mai falfalu, gaba ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Bismillah.
Ma ya tambaya na farko ma da yana cewa, Ya halatta mutum idan zai roƙo ya ce a masa don annabi ba don Allah ba, ko bai halatta ba?
Na'am. To, au, subhanallah. Ai don annabi. To.
Tambayar shi ne, mai tambaya yana cewa ya halatta mutum ya ce don annabi a bashi sadaka ko a bashi abu, ba sai ya ce don Allah ba?
Daidai. Ai shi hidimar Allah da annabi. Wato idan mun ɗauki misali ɗaya ma ya isa. Yanzu kada idan ka dubi Ihya'us Sunna wa Ikmadul Biɗa na Shehu Dan Fodiyo, ƙarshen kowane babi sai yayi addu'a, Allahumma bijahihi indaka, Allah saboda alfarman annabi a wurinka. Wannan Shehu Dan Fodiyo nake magana akai. In kana da Ihya'us Sunna, in ka je gida ka duba, in ba ka da shi in taho maka da nawa ka duba. Ko saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka karɓe mu, ka tabbatar da mu akan bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk babi haka ake rufewa da shi. Saboda haka nema a yi ce Allah ya mana dan annabi, ai bai saba da sunna ba, bai saba da koyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da ma Allah ya ce mana walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, da suka zalunci kawunansu, da sun zo sun same ka. A'a, da sun zo sun same ka, su ba su yi addu'an ba ne ko su ba bayin Allah ba ne? Ai bayin Allah ne. Kuma wa iza salaka ibadi anni fa inni qaribun, ai ana tare. Amma sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ja'uka, sai suka zo, fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahiman. Da sun samu Allah, da Allah ya karɓe su, tawwaban mai karɓan tuba ne, sannan rahiman mai jinkai ne gare su. Sheikh Yusuf Nabahani a cikin Shawahidul Haqqi ya kawo mana addu'an da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi lokacin da mahaifiyar Sayyidina Ali Fatimatu bintu Asadin ta rasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je yana mata addu'a a kabarinta, ya ce Allahumma inni as'aluka bi haqqi, ina Allah ina roƙon wannan alfarman ne, ina nema mata gafara saboda alfarma na aurinka. Wa bi haqqi al-anbiya allazina madaw min qabli an taghfira li ummi Fatimatu bintu Asadin, Allahumma ighfir laha warhamha wa wasi qabraha. Doguwar addu'a ne, ga ta na cikin Shawahidul Haqqi fi istigasati bi sayyidil haqqi na Shehu Yusuf Nabahani. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ko addu'a kake in ma baka ce a baka dun shi ba, ba a gaya mana yadda ake karɓa addu'a ba. Ai karɓa addu'a bayan kayi wa Allah yabo, abinda za ka sai salati, sannan sai ka sa addu'an ka a tsakiya, sai ka sake rufe addu'an da salati. To Allah ba zai karɓi salatan ya bar addu'an ka ba. Saboda haka ja'izi ne mutane su bar wasa da hidima na addini, su bar wasa da janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa lokacin da Sayyidina Usman ya kawo hidima na Jaishul Usra za a tafi Tabuk, ya kawo dukiya mai yawa. Manzo Allah ya ce ya haka wannan dukiya mai yawa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Usmanu, ma darra Usmanu amalun fa'ala ba'da hazal yawm. Daga yau duk abin da Usmanu yayi ba zai cutar da shi ba, zai hada raba shi da Allah ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa kai tsaye, sannan ya ce Allahumma inni radin an Usmana farda anhu, Allah na yadda da Usmanu, ka yadda da shi. Bai ce fa Allah ka yadda da shi na yadda da shi ba. A gane yadda manzo Allah yake magana. Allah ni na yadda da Usmanu, ka yadda da shi. To me kuma yake nema? Allah ya kiyaye.
Mai tambaya na gaba, inda lokaci ya sa tambaya ta cewa
Sai dai gobe. Lokaci ya yi. To Allah ya dafa mana. Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu tuntube wannan addini. Duk abin da zai zamanto mana kasassaba a cikin wannan addini, Allah ya mana maganin sa. Allah ya tabbatar da makan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana kyakkyawar rayuwa, Allah ya mana kyakkyawar makoma, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ya kiyashe mummunar zuriya, Allah ya mana madadi, ya mana ɗauki akan abin da muke fama da shi na ƙarancin aminci da ƙarancin yalwa a hannun 'yan uwa. Allah ya tabbatar mana don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.